بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تمور السماء مورا وتسير الجبال سيرا. فويل يومئذ للمكذبين الذين هم في خوض يلعبون. يوم يدعون إلى نار جهنم دعا. هذه النار التي كنتم بها تكذبون. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم. إنما تجزون ما كنتم تعملون. إن المتقين في جنات ونعيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار والضلال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki, wanda ya nuna mana wannan yammaci na yau, ranar wato yammaci na Alhamis, wanda yau muna 29 kenan ko ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu, wato watan bakwai kenan ko, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, wanda ya daidai da yau 3 kenan ga watan 3, 2022 miladiya. Muna nan a cikin Suratul Tur. Za mu tashi daidai aya ta 9 ko? Yawma tamuru sama'u mawra.
يوم تمور السماء مورا.
Na'am.
وتسير الجبال سيرا.
To sai me?
فويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya kiyaye mu. Allah subhanahu wa ta'ala ce yawma tamuru sama'u mawra. Yace qila tataharraku tahrikan wa qila huwa tashaqququha. Yace wani fassara aka ce ma'ana yawma tamuru sama'u mawran shine tataharraku tahrikan, ran da za ta motsa motsawa, za ta girgiza girgizawa kenan ko? Idza zulzilatil ardu.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Na'am.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Yace idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan ƙasa ta girgiza girgiza wanda ya dace da ita da girmanta. Ƙasa tana da girma ko ba ta da? Tana da girma. Ka san ko motsin abu mai girma ba ƙarami ba ne.
To in ta girgiza girgiza wanda ya dace da ita, wato a lokacin nan ne za ta ainihin wato fitar da matattun da ke cikinta, kuma har ɗan adam ma da ainihin abin nan tsaurin kansa ya ce wai me yasa ƙasa take watsi da mutane hakan ga. Allah ya sauka. Wakila tashaqquha, wani ƙauli aka ce a tsagewanta ne. Akwai sura a farkon sura ko? Idan sama
إذا السماء انشقت.
To shaqqat ma gaba ɗaya. Yace idan sama'un shaqqat, idan sama ta tsage, sai me?
وأذنت لربها وحقت.
Idan ta yi ɗa'a ga ubangijinta, kuma wajibi ne gare ta ta yi mashi ɗa'a. Idan yake ta tsage, za ta tsage ko ba za ta tsage ba? In ta tsage ta yi ɗa'a ko ba ta yi ba? Wa huqqat, ya waje ba akan ta ko lalle ta yi ɗa'a ga wannan umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mi gaba.
وإذا الأرض مدت.
Allah ce idan aka shinhiɗa ƙasa, wato an gama abin da ake kenan, an shinhiɗa ƙasa domin a yi hisabi a kanta kenan. To can fa idan sama'un fadarat.
إذا السماء انفطرت.
Yace idan sama ta tsatsage, sai mi?
وإذا الكواكب انتثرت.
Idan taurari suka faɗo suka kakkare, aikinsu ya ƙare da nan ko? Eh, sai mi?
وإذا البحار فجرت.
Idan kuma tekuna, duka tekunan duniya, yanzu ƙasar nan da muke a kanta tana sama ruwa ne, duk ko ina gabar da yamma, dama da hagu ruwa suka zagaye ta. Da Allah ga dama gaba ɗaya sai ya saka ruwan nan duk ya nutse da mu gaba ɗaya cikin ruwan, shikenan a halakar da mu duka gaba ɗaya. To ran tashin kiyama idan aikin su ya ƙare, Allah zai tattara duk tekuna su koma teku guda, kuma a cinna musu wuta su ƙone gaba ɗaya. Aikin su ya ƙare. Za a shinhiɗa ƙasa, a shinhiɗa ta shinhiɗawa domin hisabi, abin nan da sakayya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce mi?
وإذا القبور بعثرت.
Idan aka tayar da waɗanda ke cikin kaburbura. To nan ya ce yawma tamuru sama'u mauran, ya ce wa tasirul jibalu saira, kuma duwatsu su ma za su tafi tahiya. Ya ce yawma nusayyirul jibalu ko wa kanat jibalu.
وكانت هباء منثورا.
Yawma nusayyirul jibalu, nusayyiru jibalu, wa kanat jibalu kathiban mahila. Yawma nusayyirul jibalu, Allah ce ran da za mu tahiyar da ainihin duwatsu, wa kanat jibalu kathiban mahila.
يوم نسير الجبال فكانت كثيبا مهيلا.
Ya ce ran da za mu tahiyar da ainihin wato duwatsu, duwatsu nan sun zama yashi abin roshewa, duk ƙarhinsu za su roshe gaba ɗaya, aikinsu ya ƙare. Allah ya sa mu cika da imani. Ai tadhhabu wa tasiru haba'an munbatha. Ran nan duwatsu za su tafi su kasance tumbuka abin shekewa, su kasance kaman ƙura. Wa tansafu nasfan, a sheke ta shekewa. Wailu yawma idin lil mukazzibin. Allah ya wannan rana fa ba ne ya tabbata ga masu ƙaryatawa, masu ƙaryata tashin alƙiyama, masu ƙaryata musulunci, masu ƙaryata ayoyin alƙur'ani, masu ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun inganta. Wannan ba ne ya tabbata a kansu. Ai wailul lahum zalika al-yawma min azabillahi wa nikalihi. Bane ya tabbata gare su wannan rana na azabar Allah da hukumar Allah gare su. Alladhina hum fi khawdin yal'abun.
الذين هم في خوض يلعبون.
Yace alladhina hum fi khawdin yal'abun, su ne wa'anda cikin ɓanna suke kutsawa. Ai hum fi dunya yakhuduna fil batili wa yattakhiduna dinahum huzuwan wa la'iban. Su ne a nan duniya yakhuduna fil batil, suna kutsawa cikin ɓanna, suna kutsawa cikin kowane irin ɓanna. Mutane za ka ga su ga sunan ɓanna ko irin wani suna faɗawa cikinta. In mawaƙa ne za ka ji annan fi kulli wadin yahimun, ko wani irin rahi na magana faɗawa su kai, Da wanda ya daidai da shari'a da wanda bai dace da shari'a ba. Mutane ga sunan zamanin nan ta'addanci ya yawa ko? Gashi nan mutane suna kutsa cikin ɓanna, ko wani irin ɓanna kutsa suka yi cikinta, a iske mutane a kakkashe su, a ɗauki na ɗauka, a yi daji da shi, a yi taɓa mutum kashi ya ce shi da kanshi ya faɗi ko miliyan nawa zai ba da. La haula wala quwwata illa billah. Kamar su ba za su mutu ba. Kuma galibi wannan mutane ba su gama lafiya. Duk wanda ka gari wannan shine sana'arsa bai gama lafiya. Sai abin da zai biyo baya na cin amanar mutane ya biyo bayan shi wallahi. Wane shi? Shi amana al'umma kullum. Wa yattakhizuna dinahum huzuwan wa la'iban. Kuma waɗansu ma ga suna addini ma sun riƙe shi da izgilanci ma da wasa. Ka addini mai addini ka gan shi ya mai da addini wasanni. Yawma yud'una.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا.
Yawma yud'una ila nari jahannama da'a. Ay yawma yudfa'una wa yusaquna ila nari jahannama da'an. Ay yudfa'una fiha daf'an. Ranar da za a tunkuɗa su, a kora su zuwa ga wutar jahannama tunkuɗawa, ma'ana za a tunkuɗa su cikin wutan nan su faɗi kai kai, ba ma shiga na girma da arziki ba ne. Allah ya kiyaye mu. Hadhihi an-naru allati
هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun. Sai an sa su a cikin wuta. Ai taqulu lahum az-zabaniya. Zabaniyawa za su ce musu, mala'ikun nan masu tsananin ƙarfi, masu tura kahiri a wuta, sai su ce musu taqari'an wa tawbihan, saboda ƙwanƙwasawa ga rayuwansu da zargi, sai su ce musu, afa sihirun haza am antum
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون.
To wai wannan shine sihiri ko dai ku ne ba ku gani? Ai nan a duniya ana karanta musu Alƙur'ani suna cewa sihiri ne ko? Wasu ce bokanci ne, wasu ce waƙa ne. Wa qalu inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun.
إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Suka ce wai manzon nan da an ka aiko muku ɗin nan, ai mahaukaci ne. Law ma ta'tina bil mala'ikati.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Wai suka ce don mi da bai zo musu da mala'iku ba, ya zo ya musu wa'azi daga shi sai sauran mutane? Me yasa wai ya zo tare da mala'iku, ya faɗa mala'iku su ce, eh, lalle haka ne? Yanzu kai mala'iku, mutum na iya hankuri ya ce ga mala'iku, a ce ga mala'ikan mutuwa, ga mala'ika Jibril, ga Mika'ilu, ga Azra'ilu, ga wane ne, malakul mauti, duka kusa ga annabi, kuma ka zo ka saurari wa'azin shi, kana iya zuwa wurin nan? Ina, ai tsoron ka bai bari kai saurin. To saboda tambayoyin izgilanci suke ma annabi a lokacin nan, ba na neman su yadda ba, to shi yasa su ma za a rama ma annabi a ranar, a ce ku shiga wutan nan. Wannan sihiri ne ko ba ku gani?
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم.
Na'am.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Yace islauha, ku shiga a cikin wutan nan, ai udkhuluha dukhula man tagamruhu min jami'i jihatihi. Ku shiga a cikin wutan nan, wanda shiga wani irin shiga ne wanda wutan za ta zagaye mutum ko ina, duk ko ina cikin ta yake. Kai ko hannu ɗaya ka ce ka sa ga wuta, ko ƙafa ɗaya ka ce ka sa ga wuta, yaya ne? Eh? To rana ma bazara in ta yi tsanani, in mutum ya fita waje ba takalmi, yaya? Balle a ce wuta kuma gaba ɗaya jikin mutum duka na cikin ta. Allah ya kiyaye mu da wannan mugun abu. Ya ce fasbiru aw la tasbiru sawa'an alaikum. Ko dai ku yi hankuri ko kar ku yi hankuri, duk ɗaya ne gare ku. Ai sawa'un sabrukum ala azabiha wa nikaliha am lam tasbiru, duk ɗaya ne. Yace san hankurin da za ku yi akan azabarta ko rashin hankurin, wannan dai duka la mahida lakum anha, ba abin da ke hidda ku gare ta. Wala khalasa lakum minha, ba mai tsamar da ku gare ta. Innama tujzauna Kuntum ta'malun. Abin da ake muku sakayya shine abin da kuka zan kuna aikatawa gidan duniya. Ai wala yazlimu Allahu ahadan bal yujazi kullum bi amali. Allah bai zalunta wani a cikin bayinsa. A'a, yana sakayya ga kowa ne da gwargwadon aikinsa. Abinda mutum ya shine za a yi masa. Masu ta'addanci Allah zai Musa kayya ta'addanci in ba su yi arzikin tuba ba. Duk wani mai ta'addanci a duniyan nan, ta'addanci iri ana iri iri ana ƙasar nan, a yi rafin ɗin mata, a yi abin nan, a cire kanun mutane, a yi tsafi da su. Kai wasu ma sun mai da ma ɗan adam ma abin ma wai ainihin a dafa a ci. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ɗan adam wanda Allah ya karama a bayan ƙasa, ya ɗaukaka shi da darajar shi, wai shi ne wani zai ce wai ma shi wani ɓangaren jikin mutum wai za a je ma ana ko kuma a je a kasa ɓangarorin jikin mutum wai ana saidawa wai a shago ma, wai ana saidawa saboda a sayi a yi tsafi. Subhanallah. Allah na sakayya ga kowa da irin aiki shi ne, Allah bai zalunta kowa. Na'am.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Na'am. Yace innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Yukhbiru ta'ala an hali su'ada'i. Allah madaukakin sarki yana ba da labarin masu arziki kenan. Allah ya sa mu a cikin su. Yace innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Lalle masu tsoron Allah suna cikin gidajen aljanna da ni'imomi. Wa zalika bi diddi ma ulaika fihi min al'azab wa nikal. Wannan kuwa yana daidai da kishiyan abin da waɗancan suke aka waɗanda aka gama bayani a kansu. Kishiyan abin da suke akai kenan na azaba da hukuma. Suka masu tsoron Allah suna cikin gidajen aljanna da ni'imomi. Fakihina bima atahum rabbuhum.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Fakihina bima atahum rabbuhum. Suna masu jin daɗi, suna masu ainihin wato farin ciki da abin da Allah Ubangijinsu ya ba su. Ay yatafakkahuna bima atahumullahu minan na'imi. Suna ainihin jin daɗi da abin da Allah ya ba su na ni'imomi, min asnafil maladi min ma'akila wa mashariba wa malabisa, na nau'o'in abin jin daɗi daban-daban, na abinci ne, na abin sha ne, na abin ɗaurawa ne, wa masakina da wuraren zama gidaje, wa marakiba wa gaira zalik, da abin hawa da wani wannan. Dama dai shine abin jin daɗi a duniya ko? Daga dai ainihin mutum ya samu abinci mai daɗi ko abin sha mai daɗi ko abin ɗaurawa kaya masu kyau ko abin hawa da dai wani wannan, ko abin aure ko? Ya gani? Ya ce wa ƙahun rabbuhum azabal jahim. Ubangijinsu Allah ya tsare su daga azabar wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Ai wa qad najjahum min azabin nar. Allah ya tseratar da su daga azabar wuta. Wa tilka ni'matun mustaqilla bi zatiha ala hidatiha. Wannan ma kawai a ce Allah ya tseratar da kai daga shiga wuta, wannan ma wata irin ni'ima ce mai girma, mai zaman kanta. A ce Allah ya tsamar da kai ba za ka shiga wuta ba, ai magana da ni'ima ta kai ni'ima. Ma udifa ilaiha, tare da abin da aka rabar zuwa gare ta, min dukhulil janna, na shiga aljanna, allati fiha min sururi ma la aynu ra'at wala udhun sami'at wala khadara ala qalbi basharin. Wanda a cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, wala udhun sami'at, kunne bai taba ji ba, idanuwanka ba su taba ganin wata ni'ima ba. Yanzu lokacin da muke ciki a hali yanzu akwai waɗansu ni'imomi da Allah ya mana wanda can da ba san su ko da ido ba taba ganin su ba, ko ba haka ba? To haka gidan aljanna sai ka ga wata ni'ima wadda baka taba gani a idonka ba, kunnen ka bai taba jin labarin irin wannan ni'ima ba, bai ma taba ɗaran so akan zuciyan wani ya tunani ce kai akwai ni'ima iri kaza ba. Allah mai ni'imomi, Allah ka haɗa mu da ni'imominka, ka tsare da mu daga ainihin azabanka. Wa qawluhu kulu washrabu.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Yace Washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Sai a ce ku ci ku sha saboda abin da kuka san kuna aikatawa. Ai kulu washrabu hani'an bima aslaf, kamar yadda faɗa a wata aya ko ya ce kulu washrabu bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha saboda abin da kuka gabatar cikin ranaku da sun kauce a can duniya. Kayan ku shigo aljannan nan can duniya kuna wasu ayyuka nagari, to shi yasa za a sa ku wannan aljanna din. Allah ka kaddara mana ayyuka nagari ya Allah. Allah ka kaddara mu da ayyuka nagari wanda za mu samu shiga wannan aljanna. Allah ka kare mu da mummunan aiki. Waɗansu na sa hannu cikin mugun aiki, kuma wannan aikin shi za mu sa kai a kai. Saboda haka Allah ka kaddara mana aiki. Ya Allah, in ka rubuta mu ƴan wuta, ya Allah ka share, ka mai da mu ƴan aljanna, ba mu sani ba, ba mu san gaibi ba ya Allah. Ka kare mu da imanin mu har mu gama lahiya. Yace ai hadha bi zalika tafaddulan minhu wa ihsanan. Wannan da abin da aka ambata wannan fifiko da kuma kyautatawa daga Allah. Wa qawluhu ta'ala muttaqina ala sururin masfufa.
متكئين على سرر مصفوفة.
Yace muttaqina.
وزوجناهم بحور عين.
Na'am, muttaqina ala sururin masfufa. Allah subhanahu wata'ala ya ce suna masu kishin gida, ma'ana suna kwantawa akan waɗansu ainihin wato gadaje shimfiɗaɗɗu a sururu fil hijab, kuma gadajen suna cikin abin nan, me ake ce mai zanen gadon nan, abin ake sa a rufe gado da shi, zanen nan, labule ko menene? Eh, ban ji ba. Eh, ba mashin hida na ƙasa ba, a'a. Ka san shi kan shi gado akwai wani abin da ake zagaye a mai rawo, in kana kwance cikin shi ba a ganin kama. Kuma sunan shi da Hausa. Bancin labule na ainihin labulai na gado kenan ko? Yawwa, labulai na gado. Labulai na gado kenan. Su ne hijab. Wa ma'ana masfufa ay wujuhu ba'dihim ila ba'din. Ma'ana masfufa ɗin nan shine ya ce sashen suna kallon sashe. Ala sururin mutaqabilin, wata aya. Suna kan gadaje suna kallon juna. Wa qawluhu wa zawwajnahum bi hurin ain. Kuma haka Allah ya ce muna aurar da su, muna aurar musu da wasu ‘yan mata da ake kira hurun ain. Ma'ana masu idanu kyawawa kuma masu hali nagari. Wato hurun ain, wasu malamai sun fassara masu ido manya-manya masu kyawu. Ita mace wato ba ta da ainihin, ba ta kyau da ido ‘yan ƙanani. Wannan Qur'an na nuna mace ba ta kyau da ido ‘yan ƙanani. In mace idon suka ‘yan ƙino ƙwarai ba ta kyau. Amma ita manyan idanu farare, tsakiyar nan yana baƙi ƙirin, tana ɗan haska maka haka, za ka ji kaman
Wannan sai matan Maiduguri kenan aka maka Sai matan Maiduguri kenan ko?
Eh? Sai mata Maiduguri. A nan ƙauna ma akwai su ai. Akwai na Maiduguri.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Na'am, ya ce ai waɗannan mata, ai waje Allah lahum qarinatin salihatin. Mun sanya musu waɗansu mata abokanin zama salihai. Wato aka ce hurun ain masu kyawu, masu kyawun hali. Masu kyawu, masu kyau, masu kyawun hali. Namijin da Allah ba shi mace mai kyakkyawan hali, ba ƙaramin baiwa Allah ya mashi ba. Amma kaga ka haɗu da mata mai mugun hali, aiki ya same ka. Ba kwanciyar hankali, kullum hankalinka tashi. Rikicin yau daban na gobe daban. Amma ka samu mace saliha ta bi maka komai da komai, babban kyauta na Allah gare ka a duniya, ka samu mace saliha mai kwanta maka da hankali. In ka ce mata yi ta yi, in ka ce ta bari ta bari. Ko yaushe hankalinka kwance, baka cikin matsala. Amma wani ma in zai hita ma sai ya manta da wani abu gida saboda rikici. Yau an gaya mai wannan magana, an gaya mai wancan, hankalin shi ya tashi. Ka haima ya ta zuwa wurin aiki ma sai ya manta da wani abu, sai ya ji can wurin aiki sai ya tuna ban ɗauko abu kaza ba. Saboda ba kwanciyar hankali. Allah ya sauka. Na'am.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم.
Na'am.
وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Na'am.
كل امرئ بما كسب رهينة.
Yace yukhbiru ta'ala an fadlihi wa karamihi wa imtinanihi wa lutfihi bi khalqihi wa ihsanihi. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da labari ga falalarsa da karamcinsa da kyautansa da tausayinsa ga halittansa da kyautatawansa. Annal mu'minina idza taba'atuhum zuriyatuhum fil imani yulhiquhum bi abaihim fil manzila. Yace lalle masu imani idan dai zuri'ansu ta bi su a cikin imani, to Allah yana riskar da su da ainihin wannan zuri'a tasu a cikin matsayi na aljanna. Wa in lam yablughu amalahu, ko da ba su kai aikin su ba. Don me? Litaqarra ayunul aba'i bil abna'i indahum fi manazilihim, domin wato a sanya ainihin bin rayukan iyaye da 'ya'ya a wurin su cikin matsayinsu. Ko da a cikin aljanna akwai maɗaukakiya, akwai ta ƙasa-ƙasa. Idan kana cikin aljanna maɗaukakiya, Allah yana maka baiwa a ɗauko maka ‘ya'yanka da zuriyoyinka a kawo su a wurinka, saboda ɗaya faranta maka rayuwa, domin babu baƙin ciki a aljanna.
Amma asali sai su ga an san imani su.
Eh, ai shi ne da sharaɗin imani yake. Sun yi imani, sun yi aiki, amma aikin su ba kenan ɗakin da za a kai su wancan matsayin ba.
Oh.
Kuma nan zuriya da aka ambata a nan, ya'ya na nan, iyaye na nan, duka zuriya ne da juna. In mahaifi ne ya samu nan daraja, za a kama 'ya'yan shi gunshi. In ɗa ne ya samu wannan matsayin, iyaye ba su samu, za a kama iyayen shi gunshi. Duka zuriya ne. Allah ya samu dace. To shine yake cewa za mu riska musu da ainihin fa ya jama'u bainahum ala ahsanil wujuhi, sai ya tattara tsakaninsu akan mafi kyawun fuskoki. Bi an yarfa an-naqisa al'amala bi kamilil amal, domin ya ɗaukaka mai ainihin tawayen aiki da wanda ada kammalalle. Wala yanqusu zalika min amalihi, kuma wannan ba wai ana rage aikin shi ba ne ya ƙara ma waɗancan, a'a, girmamawa ce ta Allah subhanahu wataala. Wa manzilatihi lissawi bainahum wa bain zalik, to saboda matsayinsa ne za a kawo shi gunsa a daidaita shi da shi. Wani haza ƙala, saboda ka ne Allah ke cewa alhaƙana bihim zuriyatahum, za mu saka musu da zuri'o'insu, wa ma alatnahum min amalihim min shay'in, ba mu rage musu komai na aikinsu. An Ibni Abbasin ƙala, daga Abdullahi dan Abbas ya ce, inna Allah la yarfa'u zuriyatal mu'mini fi darajati, lalle Allah madaukakin sarki yana ɗago zuri'ar mu'mini a cikin darajarsa, wa in kanu dunahu fil amali, ko da ba su kai shi a wajen aiki ba. Litaqarra bihim ainihu, domin idanunsa ya samu sanyi idonsa saboda ganin su. Sun makara, sannan ya karanta ya ce, wallazina amanu wattaba'atuhum zuriyatuhum, wanda suka yi imani zuriyarsu ta bi su a wajen bi imanin da imani, alhaqana bihim zuriyatahum, za mu riska musu da ainihin zuri'ansu, wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba mu rage musu komai na aikinsu. Hadha fadluhu ta'ala alal abna'i bi barakati amalil aba, wannan shine falalar Allah madaukakin sarki da ainihin wato albarka aikin iyaye. Wa amma fadluhu alal aba'i bi barakati du'a'il abna'i, sannan kuma akwai falala wanda yake akan iyaye da albarkar addu'an yaya. Yace fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara yarda da shi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, inna Allah la yarfa'u darajata lil abdi as-salih fil janna, haƙiƙa Allah madaukakin sarki yana ɗaga darajar bawa mumini salihi a cikin gidan aljanna. Fa yaqulu ya rabbi anna li hadhihi, kana wani matsayi na daraja sai ya ɗaga ka kai wani matsayi mai girma, sai ce ya Ubangiji, ta yaya ni samu wannan? Fa yaqulu, sai ya ce bi istighfari waladika laka, saboda istighfarin da ɗanka ya yi maka shi yasa ka samu ɗaga wannan daraja ka koma daraja madaukakiya. Allahu akbar. Wa an Abi Hurairah an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abu Hurairah daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza mata Ibnu adama in qada amaluhu illa min salasin, idan ɗan adam ya mutu aikin shi duka ya tsaya sai dai abubuwa guda uku. Sadaqatin jariya, Sadaka mai gudana, ba sadakan yarinya ba. Kada ka ce sadakan ya kai an ce jariyatun, ba sadakan yarinya ba. Ka san wasu sun ɗauki wannan fassara da ana ta sadaka, sadaka da yaya, sadaka, sadaka. To ba sadaka mai gudana wadda ko bayan ranka lada na zo maka shine sadaka mai gudana. Shi ma wancan sadakan yana halatta a yi, amma ba kaɗai ka ɗauki ɗiya kawai ka ce ka ba da sadaka ba. Sadakan sadaki ake yi, sadakan sadaki ake yi. Mutum yana son ɗiyarka, ka san bai da ƙarfi. Na ga wani bawan Allah da ya haka nan. Shi a wato abun da ke faruwa irin yaren nan ne wanda ake musu wani tsolmi hakan ga ko ana ce ai wanda ya aure su bai arziki. To shi kuma Bafulatani ne, ya yi aure cikin wannan yaren. Ga ɗiya ta ɗiya mace ta girma ta kai aure, kuma shi mai kuɗi ne fa. Duk da cewa ana cewa wai wanda ya aure wannan yaren bai kuɗi, kuma shi duk ƙauyen nan ba wanda ya kuɗi shi. Ka gane ko? Sai ga ɗiya ta ta girma, bai san wanda bai ta aure ba. Sai ya hango wani abu, sai ce to an yi wani harkan aure ne, sai ce to ku bari in sanar da ku, ina da ɗiya tana nan wance an san da ita. Ya ce to duk wanda ke son ta na ɗauke mai nauyin sadaki, ni zan biya. Duk wanda ke son ta hito, na ɗauke nauyin sadaki ta. An sai gashi ko wani ya hito, sai gashi ko wani ya hito yana biɗanta. A ta ce ko tana son shi. Nan take shikenan ya je magana da mamanta, to sadaki nawa ne za a biya? Aka ce 70,000. A lokacin ma 70,000 kuɗi ne mai yawa, ba irin yanzu ba. Don 70,000 ɗin lokacin nan za ta kai 300,000 na yanzu ko huɗu. Shi ne kawai sai ya ɗauki kuɗin nan sai ya bashi, ya ce ya bashi ya je ya biya. Sai bashi ya je ya biya sadaki. To ka ji yadda ake yin sadaka. Sadakan sadaki ake, ba kawai ai sadaka da yarinya ba, a'a. Ba sadaka da yarinya ake ba, sadakan sadaki ake. Allah ya sa mu dace. To shine ya ce aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi wanda ake amfani da shi, mutum ya mutu ya bar ilimi ana amfani da shi. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ya bar ɗa salihi wanda yake mai addu'a. Allah ka azurta mu da waɗannan abubuwa. Wa qawluhu ta'ala kullu mri'in bima kasaba rahin. Fadar Allah madaukakin sarki ya ce kowane mutum ga abin da aikata jingina ne gare shi. Lamma akhbara an maqamil fadli, lokacin da Allah madaukakin sarki ya ba da labari ga matsayi na falala, wa huwa rafu darajati dhurriyya ila manzilatil aba'i, shine daga matsayi na zuri'a zuwa ga matsayin iyaye, min gairi amalin yaqtadi dhalik, ba tare da aikin da ke adali, sai ya ba da labari ga matsayi na adalci na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa annahu la yu'akhidhu ahadan bi dhanbi ahadin, shine shi adalci na Allah fa bai kama wani da laifin wani. Wannan shine matsayi na adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, bai kama wani da laifin wani.
Kenan akramakallahu.
Bal kullu mri'in bima kasaba rahin. A'a, kowane mutum ga abin da aikata nan jingina ne gare shi. Kun san jingina ai ko? Abin da ka aje shine zaka zo ka ɗauka. Ba ana ko a harkan kasuwanci ana jingina ba? Yanzu idan ina so a ranta min kuɗi, ina da wani kaddara, sai in ba da wannan kaddara jingina. Kana son 100,000 misali, kana da baja mai ƙarfi sabo, ka san dai ya yi ƙarfi 100,000, sai ka ce to ga baja ɗin ka nan a baka rancen 100,000, haka dawo ka ba da 100,000, sannan a baka abin ganka. Sai a je a aje. Ran da ka kawo kuɗi ka bashi kenan sai a baka mashin ɗinka.
Kenan akramakallahu, saboda can ayan da ta gabata za a yi ilhaƙin zuri'an su idan suka yi aiki na gari ko da darajar su bai kai na iyayen ba. To kada a fahimci idan suka yi miyagun ayyuka iyayen za a ɗauko 'ya'yan a sa.
Eh. A ina aikin laifi ka ina ba mai ɗauke wani. An gane ko? Ai murtahinun bi amalihi la yahmilu alaihi dhanbu ghairi. Kowane mutum abin jingina ne ga aikinsa, ba a ɗaukan zunubin wani a ɗora ma wani a cikin mutane. Sawa'an kana aban aw ibnan, shin wai uba ne ko ɗa? Ba kun san wasu na da irin wannan abin nan fahimta ko? Ai yanzu babansu na can ana mai azaba saboda ba su raba gado ba, ko kuma kaza kaza kaza. Wasu na da irin wannan fahimta. Wai ai yanzu ana can ana babansu azaba sun ki raba gado.
In musu raba gado shi kenan sa babansu azaba? A'a, batun rabon gado wani harka ne daban. Amma ba a ma babansu azaba don musu raba gado ba. Wannan laihin su ne, in suka yi laifi ko su Allah zai kama da laifi ba babansu ba, babansu kan yana can ya tafi. Allah ya sa mu dace. Sau da waɗansu na da irin wannan fahimta. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin. Ko ya ce kowace rai ga abin da ta aikata jingina ne, sai dai ma'abuta hannun dama. Fi jannatin yatasaalun anil mujrimin. Zaka same su cikin aljanna suna tambaya juna game da masu laifi. Suna tambaya ina wane nan? An aka shiga aljanna zaka ina tambaya ina masu ta'addancin, masu kashe mutane. Ina su Fir'auna, ina su Ƙaruna, ina su waye, a kama ambaton irin masu laihin nan, manyan manyan masu laihi na duniya, ina su wane, wai ma wace wuta aka sa su ne su ma tukuna. Suna cewa ma salakakum fi saqar, sai ce a mu je mu leko su mana. Yi shi ne aka ce faɗala fara'a fi sawa'il jahim ko? Sai ce hali ko za ka zo mu leko? Ce za mu je. Sai ya leƙa sai gani can cikin wuta.
قال تالله إن كدت لتردين.
Ka gani?
ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Ka gani? Sai ce in ya leƙa ya ga arnin nan cikin wuta, kila dama sun yi zama wuri guda, arnin ya ja shi zuwa ga kafirci ya kiya. Sai ce in kitta laturdini, kai wallahi inda na bi ka da ka halaka ni. Yanzu ai ga ka cikin wuta. Walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin ma'aka fi nar. In ba don ni'imar da Ubangiji na Allah ya mani ba, da na kasance daga cikin masu halarta da kai a cikin wuta. Yanzu ga ka nan zauna, ka gane ko kai. Ka gani? Tamma kuma suna tambaya ga masu sulai, suna ce ma salakakum fi saqara ko? Ma salakakum?
قالوا لم نك من المصلين.
ولم نك.
ولم نك نطعم المسكين.
وكنا.
وكنا نخوض مع الخائضين.
حتى.
وكنا نكذب بيوم الدين. حتى أتانا اليقين.
وما تنفعهم
وما تنفعهم شفاعة الشافعين.
Allah ya kiyaye mu. Kaji ko? Suna tambayan juna suna cewa ma salakakum fi saqara. Yanzu me za su sa ku a cikin wuta? Qalu lam nakun minal musallin. Ka gani? Sai su faɗa da kansu, ba mu zan cikin masu sallah ba. Ba su zan cikin masu sallah ba. Walam naku nut'imul miskin. Sai su ce kuma gashi Allah ba mu dukiya, amma ba mu zan muna ciyar da talakawa ba. Rowa kenan ta kai su shiga wuta irin waɗannan. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Suka ce mun zan muna kutsawa cikin ɓanna tare da masu kutsawa. Hatta atana al-yaqin. Wa kunna nukadhibu yawm. Kuma sun zama suna karyatawa ga ran tashin kiyama. Suna nan akan wannan hali hatta atana al-yaqin, har mutuwa ta zo musu. Saboda haka su a nan wa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Ceton masu ceto da bai amfani su. Allah ya kiyaye mu. Duk wanda ya riga mutu da kafircinsa, ceton masu ceto ba ta amfani shi. Allah ya kiyaye mu. Lokaci ya yi ko? To, nan ya kamata mu dakata. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi. Nan kai kurakurai kuma Allah shi yafe mana. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmi. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya ƙasar mu Arewa. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya wannan jiha ta Neja. Allah ka maida wanda suka dawo gari cikin garuruwansu. Allah ka maida ka kawo mana aminci akan hanyoyinmu. Allah ka maida makarantun ne mu ci gaba da karantarwa. Allah ka maida mu kasuwanni mu ci gaba da kasuwanci. Ya Allah, wannan tsanani Allah ka ture mana shi. Allah ka kawo mana sauƙi cikin rayuwa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت،